Da wannan nake cewa maganar littafai da kake yi, ka sani magana ce da kake yi ba take fitowa ba, ka san me yake fitowa daga kanka ba, me yake fitowa daga bakinka ba, kawai dai furta su kake. Don muke wannan karatu in ba dun buƙata ba, saboda rudan wasu mutane da kake yi da ƙaryan da kake mana, ba zan zo ina wannan maganin ba. Wai muna tsoron manyan littafai, abin ban dariya wallahi. Saboda manyan littafai suka fi wannan. Waɗannan littafai kake da su manya da suka fi waɗannan? Wannan fanni ɗaya ne ba, ban fa shigo sauran fannonin ba. Na jarhuwar da adil shi ba mai magana a cikin shi. Mu zo wannan kawai ɗaya ne daga cikin mawa na ɗauka littafai manya da muka yi mu'amala da su a cikin wannan fanni, fanni ɗaya rak. Wallahu almusta'an. Duk waɗannan malamai ne suka zaunar da mu, suka koyar da mu shi, ba ɗayansu da karambani na ya kai ni ni kaɗai ni da shi. Sai da malamai suka nuna min yadda ake aiki da shi tukun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malaman ilimi sun ce mutane ne, kai kuma ka ce ba mutane ba. Muwafaqa ne ko mukhalafa? Shi yasa dole ne ka koma makaranta ai. In dai addinin zaka mai hidima da gaske, wallahi sai ka koma makaranta. Amma haka ba za ka taimaka ma addini ba, ba za ka taimaka ma kanka ba. Komawa karatu ake. A hakan ka tsuke kanka kana magana, kuma wai kana cewa wasu ba su yi karatu ba. Ai su ba su ɗauki abin alfahari ba ne ka zo kana buga ƙirji. Shi yasa ka ƙyale su yadda ka gan su nan, ajiyan Allah ne, ka ƙyale su, baka san me Allah yake nufi da su ba. Kai ka tafi can kai ta irin naka, amma ka ƙyale su, shine alkhairin ka. Ba da jahilci ka zo kana musu hawan kawara ba kuma.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka a wannan haɗuwa namu na huɗu. Wannan shine zai zamo sauti na huɗu dangane da tunkuɗa ƙarerai da sharrace-sharrace da ƙazafi da ɓatanci wanda wani da ake ce mishi Malam Yahaya Tudun Nufawa a Salafi ko Tudun Wada yake jifa na da su, wanda muka ga wajabcin fitowa mu ba da amsa kan waɗannan jife-jife da ya yawaita. Muna bayani a sautinmu na uku, ba mu kai ƙarshe ba, dangane da ƙalubalantan ilimi ko karatu ko kore shi, zama gaban malamai da ya yi gare ni, wanda hakan ya sa muka fara bayani dangane da karatun da muka yi wasu daga ciki. Yanzu za mu ci gaba da bayani akan wuraren da muka yi karatu da malaman da muka yi karatu wurinsu insha Allah, wasu daga ciki, dan lokaci ba zai bar mu a wannan marhala ta gabatarwa mu iya gabatar da komai ba. La'alla in mun zo ɗaukan kowace gaba mai mata sharhi, a nan za mu iya ɗauka mu feɗa komai dalla-dalla don ya fito fili. A wancan bayanin da muke yi, muna mai da martani kan daidai gaban da yake cewa wai ina tsoron manyan littafai. Muka ji magana ta ƙuruciya ta wauta, magana ta ƙarya da zalunci, magana da take fitowa daga wanda bai da abun faɗi. Tare da muna sana cewa idza nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu. Idan mutum ya faɗi wauta ba a amsa mishi, mafi alherin ba mai wauta amsa shine ai shiru a bashi. To wannan abu ne ya tasamma shekara 10 muna dannewa. A yanzu da muka ji abin har ya kai ga ƙazafi da ƙarya, a sun san ƙarya suke kuma suke faɗi, har da ƙazafin jingina ni da alƙa'ida da maganan tafiye-tafiye da nake a duniya, bai san inda nake zuwa ba. Insha Allahu yanzu kana sanin inda nake zuwa, ina gaya maka inda nake zuwa, neman ilimi ne nake zuwa, alhamdulillah, sai ko kasuwanci, amma jullin tafiyata dukka kusan ba su fita daga wannan.
Kuma ita ƙasar ta san inda nake zuwa, saboda ba za ta fita da fasfot ɗin ƙasa ba face tana riƙe da shi a kwamfutanta, ta sani rana kaza ka fita ka je ƙasa kaza, daga ƙasa kaza ka wuce ka zarce ka je ƙasa kaza, duka suna sani. Idan kai baka sani ba, su sun san inda nake zuwa. Kuma inda ina da alaƙa da Alƙa'ida, har yanzu magana tana nan, kai ka san da ba za ka gani haka ni da kai ba. Kai ka sani, kuma kai ka fi kowa sanin banda alaƙa da Alƙa'ida. Ni ne mai faɗa da Alƙa'ida, wanda ya nuna ashe da awaka cike take da sharri da zalunci da ƙarya da ƙage ga mutane. Kuma duk mai zalunci baya yin nasara, duk mai zalunci baya nasara. To maganan ka na cewa manyan littafai, wannan magana ce ta wauta, amma mun zaɓi mun baka amsa ba dan komai ba saboda awwamai da kake zuba mu shubha wanda ka tara a gabanka suna ta maka kabbara kana gaya musu shirme. To saboda su za mu ba da amsa, ba kai ba, kai dama mun san ka san ƙarya kake yi. A wancan jawabi na a kasan na uku ina bayani a karatu a lokacin da nake marhala ta magister, wanda muka yi karo da manyan littafai masu yawa matuƙa. Kowane littafi malami ne ya riƙe hannunmu ya koyar da mu yadda ake mu'amalantar wannan littafi, ba hawan ƙawara muka mai ba. Zan baka bayanin wasu daga ciki. Yanzu dukkanin waɗannan fannoni da na gaya maka a gaban malamai ne na koya, sai da suka riƙe hannuna kafin suka sake ni cewa je ka ka isar da su kai magana da yawunmu a wurin koyar da waɗannan littafai ko yin waɗannan ayyuka. Mu muka koya ma, muka baka shahada cewa ka je ka yi. Bayan sun auna, sun gwada, sun jaraba, na ratsa jarabawoyi daban-daban, suka ce lallai mun amince, je ka ka karantar. Alhamdulillah, malamai ne suka bani dama, ba da kana hawi ba. Ba haka na hau tara mutane kawai a Tudun Wada ina koyar da su abubuwan da ni ra'ayina ya ɗauka ko tunanina ya bani, ba tare da jagorancin hannun malamai ba a kaina. Alhamdulillahi rabbil alamin, shukran la fakhran, Allah muke magodiya akan haka, amma ba alfahari muke ba. A dukkanin waɗannan fannoni bari in ɗaukan maka fanni guda ɗaya rak na ilmin ruwat, wanda ilimi ne mai faɗi nan, kamar yadda na faɗi. Littafan da muka yi a cikin shi nake so in gaya maka. Dukkaninsu manyan littafai ne, babu wani ƙaramin littafi a ciki, ballantana manyan littafai su bani tsoro. In kai suna baka tsoro, to ni ba sa bani tsoro, domin usulubinka shine ramatni bida'iha wan sallat. Kullum ka warge mutum da abin da shine matsalanka. Da ilimin tabaqat ɗin nan, to bari mu ɗauke shi shi kaɗai wannan fannin, in maka bayanin abin da suka koya mana aƙalla littafan da muka yi mu'amala da su a nan. Ba za mu iya cewa kowane fanni za mu ɗauka cikin nan mai bayani ba a irin wannan wuri, amma ɗaya ne rak yanzu zan ɗauka, kuma ina tabbatar maka har ga Allah, kowane littafi nan da za ka ji, malaman nan sai da suka koyar da ni shi, suka lakasa mini shi, suka nuna min yadda zan yi aiki da shi, suka nuna mini matsalolin cikin shi, suka nuna mini waɗansu alfanun cikin shi. Wannan a ƙarƙashin fanni ɗaya kenan rak. Ba zan kula sauran fannonin ba sai in buƙata ta ƙara tasowa ko in mun zo sharhin shi. Wannan fanni mun ji yana da faɗi, wanda ya ɗauki tarihin ruwat, ya ɗauki ilmin tabaqat, ya ɗauki tamyizil asma duka, ka gane wanne ne wancan, wanne ne wannan, ya ɗauki al-jarh wa ta'dil duka, ya ɗauki ilmin tarajim duka a ciki. To ciki shi ma zan daɗa tsuke shi, in ɗauki ilmin ruwat ɗin kawai, inda ya karkasu ta gefen ka iya rabe sunaye na dukkanin waɗanda suke ruwaito hadisi, ta sunan nasu da kuma na rabewa tsakanin wannan ne wannan, wannan ne wannan, sun yi kama da juna. Irin littafan da za su cakuɗa maka waɗansu suna ka zaci wannan wannan ne, wannan wancan ne, saboda sunaye suna da yawa, za su yi kama da juna. Wannan shi ma ilimi ne mai zaman kanshi da zaunar da mu aka yi, aka tarbiyyantar da mu akan shi. Irin littafan da suke na fannin al-muttafiq wal muftariq, a nuna maka yadda sunaye zaka rabe su, da irin fannin da suke al-mu'talif wal mukhtalif, da irin fannin littafan da suke ƙarƙashin al-mutashabih, duka kowanne nasu fannin daban da littafan zaka ji kowanne riƙe hannun mu aka yi, ba da ka muka haushi ba. Haka nan in ka ɗauki gefen wanda suke bayyana maka suna kawai, irin su ilmul mubahamat, da irin waɗanda suke ƙarƙashin man zikira bi asma mukhtalifa, Ga sunan nan an faɗi wani suna, can ma wani suna daban, kuma mutum ɗaya ake nufi. Ya zaka gane in kana bibiyan hadisi ka gane wannan shine wancan din? Irin su al-asma wal kuna, sunaye ne wani an ce abu wani an bashi, ya zaka yi ka gano wane ne shi? Duk wannan zama ne gaban malamai muka same shi. Ilmul alqab shi ma zama ne muka yi, su za su gaya mana laƙabin wannan kaza, wannan kaza yana ɗaukar laƙabi biyu ko fiye. Ko irin man nusiba li ghairi ma yusbiq lil fahm, ba shi ka sani ba, an ce an kira shi da wani suna wanda ba shine farkon sunan da ka sani ba ko wanda zaka gane. Wannan duka fanni ne da malamai suke zaunar da mu su nuna mana shi. Ilimi ne daga cikin manyan littafan da kace ana tsoron tabawa, dukkan ilimi ne daga cikin manyan littafai. Ko ilimi na autanin ruwat, ƙasashen su ma, yanki yankin su, ko waɗanda suke ilimi na mawali, wannan kaza, wannan an yanta shi daga gida kaza, family kaza suka yanta shi, ya ɗauki sunan su kaza, amma shi ba ɗan wurin ba ne, ga shekaran da ya zo. To wannan manyan littafai ne. Amma akwai fa'ida za ka ɗauko littafi kana karanta ma mutane abin da ba su fahimta ne, ko ba shi suke da buƙata ba? Ba za ka auna ne ka ga waɗanda suke gabanka ba ka yi koyi da adafihim kamar yadda manzon Allah ya umarni. Wannan shine wato al'alim kuma rabbani, wanda yake tarbiyyantar da mutane sigharul ilmi aje ga sama. Wannan zargi da kake yi zargi ne wanda yake ya fito daga bakin rudadde rudadde. Da ba don waɗanda kake ruɗa ba, da ba zan kula maka wannan ba, ba zan amsa maka su wallahi, yadda dama ba na amsa maka tsawon zamani. In ka zo gefen tarihi, tarihin rawi da waɗanda suke littafan da aka keɓe su na waɗansu sanannu, littafai sanannu rijal ɗinsu na irin kutubu sitta, littafan da suka taɓo asalin waɗannan mutanen cikin littafan kutubu sitta kaɗai, banda na wajensu, da wanda kuma suke na kowane irin ma littafi inda yana ruwayan hadisi zaka iya samu ciki. Duk waɗannan ba ƙananan littafai ba ne, manya ne. Kuma duka ba wanda karambani wai muka je muka ɗauke shi akan kanmu, sai da aka tarbiyyantar da mu, aka riƙe hannunmu, aka nuna mana yadda za mu yi amfani da shi. Littafan ilmin tarikh duk sun shiga wannan, ilmin tabaqat duk sun shiga wannan, na ilmul ikhwa wal akhawat. Wannan fanni na da fa'ida, saboda ina ma tunawa yanzu haka da nake magana nan da kai, Abu Dawud ya yi littafi irin wannan, wanda a ciki ya riga ambato waɗansu mutane da ba su da ruwaya a cikin ɗabaƙa na tabi'ai, kuma ya kira su munafikai ba tare da suna da ruwaya ba. Wanda amsa ne ga da yawan mutane da suke cewa ilmin jarh wa ta'dil ya mutu, an gama shi tuntuni, yanzu ba zai yi aiki ba. Abu Dawud ya ba da amsa, gashi nan, ba ruwaya gare shi ba, ya tabbatar. Ko irin sukan da sabaki suke yi ga Zahabi cewa wani bai da ruwaya amma ya zai ya kawo shi ya ce yana da littafi a ciki akwai sihiri, akwai kaza, kawai dan ya bata shi domin aqida su ba ɗaya ba. Hafiz bin Hajar ya kare wannan, ba haka ba ne, ba kuma gaskiya ba ne. Don haka masu sukan cewa ba ilmin jarh wa ta'dil yanzu, suna so ne su ci karansu ba babbaka. Amma duk wanda bai daidai ba, malamai ba za su fasa cewa ba kai daidai ba mana. Haka nan maganan Ibn Rajab al-Hanbali da yake sharhi na Ilal Tirmidhi, duk ya mayar da martani akan wannan, babu wani babbanci. Ko da bayani da yayi a littafin shi mai suna Al-Farqu Bainal Ghiba wat Ta'yir, wanda har na taba turo ma nuska ɗaya, har na taba turo maka nuska ɗaya, duk ya nuna akwai wannan ilimi har yanzu. To kada mu shiga wani maudu'i. Duk waɗannan littafai ko fannoni littafai ne muka yi kowanne ƙarƙashin shi babban littafi, kuma muka yi dirasan shi tare da ƙwararru a fannin, suka riƙe hannunmu har muka kai wani wuri, sannan suka sake mu, ba da ka muka yi ko hawan ƙawara ba. Akwai littafai wanda suke su kuma ƙarƙashin akabirar ruwat, ruwaya da akabirar ruwa suka yi daga asagir, don kar a ɗauka akwai kalbu ciki, manya kuma sun ruwaito daga na ƙasa. A wannan muhaddisuna sun san wannan. Ilimin ka na hadisi bai cika sai ka ruwaito daga na ƙasa da kai, daga na sama da kai, da sa'anka. Duka wannan babu girman kai a ciki. Ilimin aka taro a yi hidima gaba ɗaya, ba alfahari ba ne. Ko ilimin muzabbaj wanda yake kasancewa sa'anni sa'anni, ko riwayatul aqran, wannan ya ruwaito daga sa'an shi, wannan ya ruwaito daga sa'an shi, shi ma babu kalbu ciki, zai yi ka ruwaito daga sa'anka. Ko na al'aba anil abna, littafan da suke nuna waɗanda iyaye suka ruwaito daga ‘'ya'yansu, ‘ya'ya, ga littafan as-sabiq wallahi, duka waɗannan Fanni ne, littafai ne da zaka ji waɗanda muka yi, zan faɗa maka sunayen littafan da dukkaninsu mun karanta su, alhamdulillah, amma ba wai karatu na bango zuwa bango domin sunayen rijal ne, sai dai karatu na karantar littafi tun daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, sirrin da ke cikin shi, da kuma yadda zaka iya binciken sunaye a cikin shi cikin sauƙi, da kuma yadda zaka fahimci mabuɗan mawallafin shi yadda ya sanya, da kuma yadda zaka gane matsalolin cikin kowane littafi. Sannan kuma mu ɗauki littafin mu duba a aikace, sannan a mana jarabawa kuma a kai. To su ne zan karanto maka waɗannan littafai domin ka fahimci cewa manyan littafai, yadda ka san yaro yana ta'amuli da kayan wasan shi, haka aka sanya mana manyan littafan da muna ta'amuli da shi da su. Kai kuma ka zo ka tara mutane a Tudun Wada kana musu ƙarya, wai muna tsoron manyan littafai. Mu mun san da suwa muke magana a lokacin, don haka sai mu ɗauki daidai da su mu musu bayani. Wasu ma rubuce-rubucen da nake yi talhisin wasu nake yi domin a kusanto da fa'ida, kusanto da fa'ida, kamar al-mu'in fi ilmin tabaqat, kusanto da waɗansu fa'ida. Ba wai za mu so ne gaba ɗaya mu ce komai da manyan littafai za mu ɗauko mu ce za mu karanta ba. Wani ai ba zai yiwu ba. Ba gini haka muke yin gini ba mu. Mu ginin mu da tsari yake tafiya. Ana taɓa su ne ko ɗauko su gwargwadon haja, gwargwadon buƙata. Amma an koyar da mu, mun yi ta'amuli da su, malamai ne kuma suka koyar da mu su, suka kuma yi mana jarabawa a kai, kuma suka ba mu shahada akan cewa sun amince mu je mu yi aiki cikin waɗannan littafan da sunansu. Bari mu ɗauki kutubun riwat. Littafin at-tarikh na Khalifa bin Khayyat. Sai da muka bi wannan littafi, muka ga wato tsarin littafin gaba ɗaya ya tsara shi. Ya yi riƙa bin tarihin yadda yake sanya unwanin shekara, abin da ya faru a shekara ta kaza, da mace-macen duk da aka yi a wannan shekarar, da waɗansu yakukuwa duk da aka yi a wannan shekarar, haka zai kakkawo maka. Sannan ya ce shekara ta gaba, haka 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 yake ta tafiya. Mutaqaddim ne, ya rasu tun hijira na da shekara 240. Babban littafi ne. Malamai suka koyar da ni shi ba da ka na shige shi ba. In ka ɗauki littafin al-ma'rifa wa tarikh na Abu Yusuf Yaqub al-Baswi ko kace al-Faswi, duka ana faɗin shi. Shi ma mutaqaddim ne, tun 277 ya gabata. Wannan littafi ne shi ma da malamai sai da suka nuna mana yadda ake amfani da shi, ba da ka muke shigan shi ba. Ka ɗauki tarihu Baghdad kuma Madinatu Salam akan ce sanannen littafi ne tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi, ba da ka muke mu'amala da wannan littafin ba, sai da aka turke mu aka nuna mana mabuɗan littafin da asrarun cikin littafin da kurakuran cikin littafin. Shi ma magabaci ne tun 436 ya rasu. Duk waɗannan manyan littafai ne, ko ƙanana ne a wurinka, ko ƙanana ne iliminka ya kai ga ƙananan littafai yake ganin su. Mu koma cikin ulama'ul buldan wanda ake bayani malamai gari-gari. In kana neman malami gari kaza, lardi kaza, ga yadda zaka samu cikin sauƙi, ga kuma yadda littafin aka gina shi, ga yadda zaka fahimci sirrin cikin littafin, ga waɗansu kurakurai da yayi a cikin littafin wanda ya kamata ka kula lokacin da kake bincikenka ko karatunka. Hashi tarihu Baghdad zai shiga. Ga kuma tarihu Dimashq na Ibn Asakir. Ibn Asakir wannan littafi alhamdulillah, ko lokacin da muka yi jawabi ko na gabatar da jawabi dangane da Abul Hasan al-Ash'ari, wannan na daga cikin littafan da na yi amfani da su, na amfana da su wurin maraji da bayanin da na gabatar akan wane ne shi. Na haka manyan littafai ga sunan a gaba, muna mu'amala ne da su gwargwadon buƙata, gwargwadon buƙata. Ibn Asakir wanda ya rasu tun hijira na shekara 571. Ga littafi na Zikir Akhbar al-Asfihan na Abu Nu'aym. Duk waɗannan garuruwa ne, ana bayanin garuruwa da mutanen cikin garuruwan, malaman gari kaza. In malami a Hijaz yake, kenan ba za ka gan shi cikin malaman Baghdad ba, sai dai in ya yi yawon ilimi wanda su malamai sun san inda suke zuwa. In kai baka san inda muke zuwa ba, mu mun san inda muke zuwa a matsayin mu na ɗaliban malamai da kuma muke koyi da su malaman. Rahila ce ta ilimi daban-daban, ƙasa daban-daban, kuma ka haɗu da ahlul khairi wal fadl. Fasafir fa fil asfari khams fawaid, tafarruju hammin. Alhamdulillah, ba wani hammu tare da mu.
Inda wuri ɗaya ko muka zauna ba sai hamu ya dabe mu mai taba mutane sharri da ƙarya. Waqtisabu ma'ishatin wa ilmin wa adabun wa suhbatu majid, duk wannan mun same shi da muka yawon rahilan neman ilimi. Al-Khatib yayi littafi kan rahila, ka karanta ka ga fa'idojin ciki, ba abin aibi ba ne. Inda nake zuwa baya wace wace nake a duniya ba. Da izinin Allah ko mutuwa na yi a hanya, na mutu a hanyar neman ilimi, na mutu ne insha Allah a hanyar neman ilimi, ranar alkiyama zan ga aiki na cikakke. Ba ya wace wace nake wurin alƙa'ida ba, ba ni da alaƙa da su, ban taɓa ganin su ba, ban san su ba, su san ni ba. Wurin malamai ne kuma zan zo gaya maka sunan su, su ma da littafan da na koya a wurin su, ba yawo nake yi ba. Yawwa, ina rihila ce ilmiya, kuma duk tarihin magabata muna gani. Hafiz bin Hajar da ya fita daga Masar ya tafi aikin haji, ya wuce Yaman, ya koma wurin Hafiz al-Iraqi can Iraki, ya dawo kuma Masar ya ci gaba. Wannan da yawace yawace ne, ba a san inda yake zuwa ba, ba yawon ilimi ya je ba, gaban malamai. Ni ma haka, da na fita na tafi aikin haji 2005, daga nan na wuce Yaman karatu, kuma bayan Yaman na je Masar. Don haka zan zo wannan gaba insha Allah cikin natsuwa in maka bayanin inda nake zuwa, tunda na ga kana sassani. Maimakon ka yi tambaya sai ka tafi kana sharri. Ba wurin alƙa'ida nake zuwa ba, wurin malamai ne Ahlus sunna salafiyun, masana ilimi, wanda sun fi kowa faɗa da alƙa'ida a duniya. Sun fi gwamnatoci ma, gwamnatoci sun fi gwamnatoci faɗa da alƙa'ida, don su suna faɗa da su ne don imaninsu da aƙidarsu. Wannan kawarijanci ne. Ba wai gwamnati tana faɗa da su ne don tsare jinanan mutanen da Allah ya bata alhaki ba, a'a, ita tana tsarewa ne don mutanen da Allah ya bata alhakin su ta tsare jinin su. Su kuma malaman suna tsarewa domin addini ne kuma bautan Allah ne, a tsare jinanan mutane, a koyar da mutane daidai, kuma a tona asirin waɗanda suke ɓannan nan. Bawan Allah, ka sani dukkan abin da kake faɗi za a baka amsa ɗaya bayan ɗaya. Kada kai garaje, dukka za mu ba su amsa, za mu baka amsar su insha Allah. Wannan littafi na Akhbar Asbihan na Abu Nu'aym sananne ne, ga kuma Tarikh Ulama al-Andalus da Ibn al-Fardi, shi ma ya gabata don tun hijira 403 ya rasu. Littafi ne wanda shi ma ya bayani kamar da sunan shi ya faɗi, malaman Andalus ya bayanan su. Haka in ka shiga cikin tabaqat, akwai tabaqatul muhaddithin wal fuqaha na Al-Haytham bin Adi, shi ma mutaqaddim tun hijira 207. Duk malamai suka koyar da mu waɗannan littafai da asrarun ciki da mafatih, kuma suka samu muka shiga cikin littafan nan, muka yi iyo daidai yadda Allah ya so, muka fahimci abin da muka fahimta, kuma suka jarrabe mu, kuma suka ce mun ci alhamdulillah. Shi yasa nake bayan gari, saboda abubuwan da suke gabana na natsuwa, in ta bibiyan al'amura yana buƙatar natsuwa, ba zan iya yin shi cikin dauda na mutane ba, sai na keɓe, sai na keɓe. Don haka ni bayan gari alkhairi ne gare ni insha Allah, duniya da lahira, ba aibi ba ne. In ka shekara aibanta ni da bayan gari, ni yabo nake ji, saboda ni Allah nake ma da izinin Allah, kuma ya san amfanin da nake a wurin. Alkhairi ne. Tabaqat ana magana ne akan mutane waɗanda suka yi kamanceceniya a shekaru ko a gaban malami ko a wuri ko a zamani. Ba manufar mu ta'arifin shi ba da naƙadin da ake yi akan shi ba, a'a, abin da muke magana ka gane menene ilmin tabaqat. Littafai da suke tabaka, wasu suna bayanin tabaka na fannoni, nan aka ce muhaddisin da kuma fuqaha'u. Sannan alwaqidi shi ma yayi at-tabaqat, shi ma magabaci ne wanda abin ban mamaki da shekara ɗaya suka rasu da shi wannan Ibn Adi. Ga Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, wannan littafi ya shahara matuƙa, ya shahara, dukkanin su manyan littafai ne mala haya, babu wani ƙaramin littafi a nan. Dukkan mun yi nutso cikin shi, mun shiga mun fita da izinin Allah, ba da dabaran mu ba, la bi haulina wala bi quwwatina. Shi kuma ya rasu tun hijira 230. Ga Khalifa bin Khayyat, shi ma ya at-tabaqat, mun yi bayanin shi a farko da ya rubutun at-tarikh. Har ila yau cikin at-tabaqat ɗin nan akwai at-tabaqat na al-Imam Muslim dai, wannan al-Imam Muslim da ka sani, shi kuma 261 ya rasu, wanda al-Imam Muslim ya bayanin nahiyoyi na hadisi da mutanen cikin kowane nahiya Kai hatta kurakuran da yayi na wasu sunaye da ya faɗa ba daidai ba, sai da aka koyar da mu. Al-Imam Muslim ne da ka sani, wasu sunaye da ya faɗi bai yi daidai ba, yayi kuskure, wane ya ce kaza kaza ne, ko yayi zaci wane daban wane daban, alhalin wane nan shine wane. Kuma wannan da yawa malamai imamai suna shiga wannan fanni ne wanda yake mai girma, sai dai ka shiga ka bashi. Hatta Yahya bin Ma'in, Imam Jarh wa Ta'dil, ko shi an samu yana wannan kurakuran, ya ɗauka wannan mutumin shine wancan, koko wancan daban wancan daban, ya hada su ko ya rabe su. Al-Imam al-Bukhari jagora, to ko shi yana wannan, ya hada wasu mutane biyu ko ya rabe mutum ɗaya da wasu sunaye. Duka wannan a ƙananan littafai ake samun su, duka a manyan littafai ne. Kuma alhamdulillah zaunar da mu aka yi, aka tirke mu, muka zauna muka karanci waɗannan al'amura, aka koya mana. Don haka duk waɗannan manyan littafai ne, ba ƙananan littafai ba ne Malam Yahaya, ba ƙanana ba ne, ba ƙanana ba ne. Sannan ka ɗauki Mashahir Ulama'il Buldan na Ibn Hibban al-Busti, shi ma wannan ba littafin wasa ba ne, ba na wasan yara ba ne, ba yara ke taɓa shi ba, ba yara ke zuwa kusa da shi ba. Amma malamai sun zaunar da mu, sun ga muna da buƙata, sun kuma gina mu, sun koyar da mu asrarun ciki, saboda ya mana amfani gobe, kuma yana mana alhamdulillah. Wanda shi ya rasu shekara ta 354. Ga tabaqatul muhaddithin bi Asbihan wal waridina alaiha, mutanen hadisi da suke Asbihan da wanda suka shigo garin suka zauna, amma su ba 'yan asalin wurin ba ne na Abu Shaykh, su ba 'yan ƙasa ba ne, sun shigo ne sun zauna. Don haka zai taimaka maka ilimin tabaqat. Wani lokaci kuwa isnadi kaga ga wannan mutumin, kuma kaga ga wani ɗan gari daban ya shigo. A'a, to in ka san tarihi ya shiga cikin wannan gari zai yi maka sauƙi, ko kuma ya zamo ya ɗalibci ne zai maka sauƙi. Ilimin tabaqat na taimakawa a cikin ilimin isnadin hadisi matuƙa wurin fahimtar yadda al'amura suke. Malam Yahaya duk ba wai karambani ba ne wannan, malamai ne suka zaunar da mu suka koyar da mu, alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi, suna nan da ransu kuma alhamdulillah suna nan da ransu har yanzu. Cikin tabaqat ɗin nan mun daɗe muna maganar tabaqat, akwai Riyadun Nufus fi tabaqati ulama'il Andalus wa Ifriqiya na Abi Bakar ibn al-Arabi al-Maliki sananne. Wato Riyadun Nufus yayi akan bayanin tabakokin malaman Andalus da Afirka. Andalus da Afirka kusa suke da juna, sai ya hada hadda na Afirka, wanda zaka ga tarihi. Kuma abin ban sha'awa, da na so a rubutuna na PhD na doktora in yi rubutu ne akan waɗannan malaman Afirka, shigowa musulunci ciki da yanayin tarihin muhaddisuna na Afirka yadda yake da har ya sauko yanzu. Amma tun taurin munakasha da su farfesoshin suka soki lamirin wannan maudu'in akan suna ganin fa'idar da zai bayar kaɗan ne, fa'ida tarihi ne zai fi komawa, kuma fa'idan kaɗan ne, da waɗansu dalilai da suka kawo, don haka suka ki karɓan wannan maudu'i har dai lokacin da maudu'in da Allah ya ƙaddara shine maudu'in ya zo suka karɓe shi. Shine na naƙadi ko ta'aqqubat da Hafiz bin Hajar yayi da ɗalibin shi Biqa'i akan littafin Al-Hafiz al-Iraqi, littafan shi biyu, At-Taqyid wal Idah da kuma sharhi na At-Tabsira wat Tadhkira na Alfiyatihi. Wannan shi suka amince da shi, shi yasa sai ya zamo akan shi ne. Amma na bijiro da su sun kai 30 maudu'i daban-daban a wancan lokacin, daban-daban, kowanne suna da abun faɗi da sauransu, sai wannan ne Allah ya kaddara shi ne ya zauna. To wannan littafi yana da fa'ida, Riyadun Nufus, domin yayi bayanin tarihi da suwaye sahaban da suka shigo Afirka, da adadinsu, da shekaran da suka shigo, kowane ɗayansu shekaran da ya shigo, da waɗanne tabi'ai ya samar, da hadisan da aka samu ta nan, kuma da siffansu. Aka ce siffanmu na 'yan Afirka da ifai ne da yawa a hadisi, da ifai ne. A galabin ruwat na Afirka da ifai ne, saboda dalilai suka riƙa lissafowa, shirkiya ta yawa, abubuwa sun yi yawa, wanda har yau za ka same mu ne bindi ƙasa da ƙasashen Larabawa, matsaloli sun yi yawa. Duk a wannan littafin aka yi bayanin shi dalla-dalla. Shi yasa lokacin da ɗaliban da kace ba a ginawa, ɗalibai muna zama muna takarijin hadisai da su, kama kai baka sani ba, kila uzurin da zan baka kenan. Kuma da ƙwari hadisi, ɗalibai masu ƙwari.
Da muka ɗauki littafi kawai na ko kuma hadisi guda ɗaya, man adhana fa huwa yuqimu, muke ta aiki akan shi domin koyo, ba wai don wani abu ba. Malamai sun gama wannan aikin tuntuni. Da aka zo wurin Abdurrahman al-Afriqi, Abdurrahman al-Afriqi na da can cikin tabi'ai, ba Abdurrahman al-Afriqi wannan wanda yake zan su da Albani yayi magana kan shi ba, wanda ya zamani da shi ba, wanda ya karantarwa a nan Madina da sauransu, ba shi ba, wancan na da. Shine aibin hadisin. Alƙadi ma alƙali ne, alƙalin Afirka ake ce mishi, alƙalin Afirka. Da muke aiki da ɗaliban a nan unguwar ba wani wuri ba, ɗalibai wanda suka zage suna karatu suna nan suna yi, ana can ana ta zagi, dukkan mun yi shiru, mun ƙi mu kula saboda ba abin da ke gaban mu ba kenan. Akwai aiki a gaba, shi yasa muka tsaya muka zage domin mu yi ta karatu. Mu ba ma biye ma hayaniyan nan. Wannan amsa in na gama baka ɗib, zan watsar da ku in harkan gabana, amma dole ne in baka amsa kawai in ci gaba. Amma ni bana shagaltuwa da wannan, duk wanda ya sani ya san siyasata, bana shagaltuwa da irin wannan. Amma tun da na ga abin ya kai ga haka, shi yasa na ga dole in baku amsa. Da haka mu karatu muke, alhamdulillah, mu alfahari muke da zabowar mu ɗaliban ilimi. Mun bi hadisin da ɗalibai sanannu ne, ɗaliban sa ɗalibai na ƙwarai, ba irin waɗannan wanda suke zakkan cikin kowane jama'a akwai zakka lalataccen ciki. Annabin Allah Musa an gaya mana inna qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi. Dan haka qaruna ya tabi, ya lalace, ya tafi. In muke ta faɗin annabawa da yawa masu tarihi sun riƙe irin waɗannan mutanen a cikinsu. Haka nan ma malaman addini sun sami irin wannan cikin ɗalibai. Don haka irin shin nan da yake zuwa muku yake muku waɗannan maganganu, ku sani taɓaɓɓe ne, ai taɓaɓɓe ne wanda ya siyar da alheri da sharri, ya miƙa kashi, ya miƙa zinari aka bashi kashi, kamar yadda Imam Sa'adi ke buga misali cikin tafsirin shi. To irin wannan ne. Don haka in ka ci gaba da biye mishi, zai kai ka inda zaka ce lallai na gaya maka, zai kai ka inda zaka ce lallai na gaya maka. Taɓaɓɓe ne ai, kowa ya san shi. In yau za mu ɓata lokaci mu ce za mu yi magana kan shi, za ka fahimci me nake nufi da taɓaɓɓe ne. Ba na magana kan mutum haka kawai bisa sharri da ƙarya, sai na kawo wasa'iq da adilla. Amma ni ba ta kan shi nake ba, amma shi yake zuwa yake ruɗa ka, kake ɗaukar irin waɗannan maganganu, to zai kai ka inda ya fara kai ka yanzu insha Allah. Dan yanzu gashi nan ka kashe kanka, to kuma zaka binne kanka da hannunka da izinin Allah, har sai in ka tuba, sai in ka tuba. Muna bayani akan yadda ɗalibai suke zama su bi hadisi dalla dalla, rajul ba da rajul, haka za su yi ta bi su fitar da matsayin hadisi. A ciki akwai Abdurrahman Afriqi wanda yake da'if, saboda mai ta gefen haddan shi bata zauna ba, haddan shi ba kwari, da wannan aka da'afa wannan hadisin. Kuma duk hanyoyin hadisin ka tara sai ka same shi ya bayyana a ciki. Man adzana fa huwa yuqimu, duk wanda ya kira sallah shine zai yi iqama. Da wannan malamai suka da'afa, wa in kana wasun su suna gani a zai ƙarfafa ta wani wuri har za su inganta shi. Amma Nasiruddin Albani da malamai da dama sun da'afa wannan hadisi ne da'ifi. Amma kamar yadda Tirmidhi da ya ruwaito ya ce wannan malamai ba su gushe suna aiki da wannan aikin ba, cewa wanda ya kira sallah sai yayi iqama, sai dai ta wannan babin, amma ba ta jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To duka a wannan littafin zaka same shi na Riyadun Nufus fi tabaqati ulama al-Andalus wa Afriqiya. Wato littafan tabaqa suna da fa'ida ne, rijal din da suke koyar da mu da al'amura na sirrin cikin hadisi yana da yawa ƙwarai. Ga tabaqatu Shafi'iyya al-Kubra na Tajuddin Sabaki, mun yi maganin shi dazu, dan 771 rasuwan shi kenan. Ga tabaqatul Hanabila na Abu Ya'la, shi kuma 458. Kowanne cikinsu nan wurin an turke mu, an koya mana yadda za mu yi amfani da shi, kuma kowanne babban littafi ne. Na tsawaita cikin tabaqat. Akwai tabaqatul Huffaz na Suyuti, 911 ya rasu. To waɗannan littafan tabaqat da wanda suke kama da su, da su mun yi maganan al-ikhwa wal akhawat wanda Abu Dawud yayi, amma an haɗa su ne, wato an haɗa su ne wuri guda aka yi musu wannan unwanin saboda maudu'in su yayi kama da juna. Shine bugun da aka yi, domin yawancin littafan ma wasu ba a ma buga ba, wasu ba ma matbu'ai ba ne, suna cikin makhtutai ne, ba a ma buga su ba tun da marubuta suka rubuta su shekara kusan 1000 ba a taɓa buga su ba, suna nan a rubutun suna asali.
Amma a hakan wasu ake koya mana su. Ƙananan littafai ne? A hakan ake koya mana su. Wasu kuma an buga kaman wannan da nake magana yanzu, Ikhwa wal Akhawat, an buga aka bai wannan suna, amma an haɗa na malamai guda biyu, Ibn al-Madini, malamin Imam al-Bukhari, wanda shi kuma ɗan shekara ta 234 ne rasuwan shi, da na Abu Dawud ɗan 275, duka aka haɗa wuri guda aka buga su a matsayin littafi ɗaya, aka mai suna al-Ikhwa wal Akhawat, saboda ba su da faɗi, ba su da yawa, takaddun ba yawa, sai aka samu wani bawan Allah ya haɗa su ya buga lokaci guda. To shine da na fara magana a cikin wannan littafin akwai tarjama ta 70 da aka yi a ciki. Aka kawo
Sa'ad bin Zurara cikin tabakan tabi'ai yake, bai taɓa ruwaito hadisi ba.
Amma Abu Dawud da ya kawo shi ya ce munafik, ya ce mai munafik, tare da bai taɓa ruwaito hadisi ba. Ashe su malaman jarh wa ta'dil na asali sun sani cewa har wanda ba su ruwaito hadisi ba, saboda a tsara addini daga sharrun su za a faɗi hadarin su. Yace munafik, cikin tabaqat tabi'ai yake. Akwai kuma wani Ikhwa wal Akhawat na Ad-Daruqutni, shi kuma ya rasu shekarar 385. Littattafan tabaqat suna da fa'ida da daɗi, shi yasa ma har na rubuta wani littafi na mai suna Al-Mu'in. Fa'idojin da malamai suka bani sai na ga lakhasa wasu abubuwa a taimaka ma waɗanda suke tasowa su ma su karanta su fa'idantu. Wato Al-Mu'in fi ilmi tabaqat, akan yadda za a rabe mana nau'ikan tabaqat da littattafan da kuma yanayin yadda za mu amfana, musamman yadda Hafiz bin Hajar ya raba tabaqat guda 12, yadda ya raba su guda 12, kusan shi ne aka fi amfani da shi a ko'ina. Suyuti shi kuma ya zo ya raba su 24 a nashi, har ya dire da ɗabakan shi Hafiz bin Hajar Asqalani ɗin. Duka waɗannan malamai ne suke buɗe mana ƙwaƙwalwa, su nuna mana yadda al'amura suke domin sauƙin fahimtar hadisin Annabi sallama da kuma kanikancin cikin hadisin, da rabe wanne ne dan wanne ne can, wanne ne za a karɓa, wanne ne ba za a karɓa ba. Ba wai a'a mu dogara ai wasu malamai sun yi, malamai sun yi sun mutu, akwai abubuwan da suka bari da yawa ba a yi ba ai, kamar yadda Nasiruddin Albani yake faɗi. Don haka da buƙatan kuma ku tsaya ku zage dan tsaye ku koya domin kuma ku ba da naku gudunmawa ilimi dan gobe ku mutu ku bar aikin, in kun yi dan Allah, Allah ya ba ku lada. Shi ne yasa duk muke wannan karatu. In ba dun buƙata ba, saboda ruɗan wasu mutane da kake yi da ƙaryan da kake mana, ba zan zo ina wannan maganin ba. Wai muna tsoron manyan littafai, abun ban dariya wallahi. Waɗannan manyan littafai suka fi wannan. Waɗannan littafai kake da su manya da suka fi waɗannan? Wannan fanni ɗaya ne ba, ban fa shigo sauran fannonin ba. Na jarhuwar ta'adil shi ba mai magana a cikin shi. Mu zo wannan kawai ɗaya ne daga cikin mawa na ɗauka littafai manya da muka yi mu'amala da su a cikin wannan fanni, fanni ɗaya rak. Wallahu almusta'an. Wannan ilimi na tabaqat yana da yawa kuma yana da ban sha'awa, shi yasa na ɗau lokaci ina magana akai. Akwai fannin da ake magana akan marrawa an abihi an jaddihi. Wannan fanni ne muhimmi ga duk mai darasin hadisi. Wannan ya ruwaito daga baban shi, daga kakan shi. Isnadi yakan maimaita kanshi a haka. Akwai matsayi wanda zaka gane yaya dan malamai sun yi saɓani. Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi shi yafi shahara wanda yake yawo a kusa. Ya matsayin wannan isnadin? To littafai aka yi akan ire-iren su waɗanda suke ruwaitowa daga baba daga kaka, haka ruwayan yake. Shin wane baban wane a cikin su? Sannan shin dukkanin su thiqat ne? Sannan an tabbatar sun hadu da juna? Shin nan ta wata hanya ta rubutu ne ko ta magana baki da baki ne? Misali, duka wannan fannoni ne da suke buɗa ma mutum ƙwaƙwalwa a wannan fannin. Wanda Qasim Qatlobiga ya rubuta shi daga ɗan baya-baya yake, shekara 879 rasuwan shi. Sannan akwai littafai waɗanda muka yi har ila yau kan tarihi na mahalliya, na yanki, yanki ‘yan kaza, ‘yan Afirka, ‘yan Sham, ‘yan Masar, irin waɗannan malaman yanki kaza, kamar tabaqatu Shamiyin na Abi Sa'id Duhaim, shi ma ya gabata tun 245. Suna da yawa ga na Masar suma, na Futuhatu Misr wa akhbariha, wato ya kukuwan Masar da nasarorin da ta samu da labaran Masar, na Abul Qasim Al-Misri, shi ma ya gabata ƙwarai, 257 rasuwan shi. Duk waɗannan littafai ne da malamai suka turke mu, suka koyar da mu shi. Haka nan Afirka in an zo, Tabaqatu ulama'i Afriqiya na Abul Arab Al-Qayrawani, shi ma ya dan gabata tun hijira 333. Wallahi ba littafi ɗaya nan da muka tsallake, kowane ɗaya nan da kaji sai da muka zauna muka yi karatun shi. Ga na yankin Shiraz, tabaqatu ahli Shiraz ko Tarihu Faris, wani bugun ana buga shi da Tarihu Faris, haka sunan shi a wani bugun ake yi, na Al-Hafiz Muhammad Shirazi. Ga na Jazariyin, tabaqatu Jazariyin na Al-Hafiz Abi Aruba Al-Hirani, shi ɗan 318. Duk waɗannan malamai ne suka zaunar da mu, suka koyar da mu shi, ba ɗayansu da karambani na ya kai ni ni kaɗai ni da shi, sai da malamai suka nuna min yadda ake aiki da shi tukun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ga tabaqat na ulama ahli Musul na Al-Hafiz Abu Zakariya Al-Musili. Haka wannan al'amari ne mai sauƙi, shi yasa nake kiran ka kai ma daure ko ma gaban malamai kai karatu. Kar ka tsuke kanka nan tuda wanda ka ce wai duk za ka yi karatu a wuri ɗaya, ba za ka iya ba, ba haka karatun addini yake ba. In ka ce Nasiruddin Albani kamar yadda muka ji kana faɗi, wannan abun ban dariya ne. Nasiruddin Albani lokacin da ya tsaya ya fitar da ilimin, me ya fiqat a cikin duniyan ilimi suka ce kayi daidai. To an gane yayi daidai, siƙa ne saboda me? Muwafaqatu thiqat akan abin da yayi. Amma idan ya zauna shi ya koya, sai ya fito ya ce kaza, sai malamai ahlul ilmi suka ce la, ba daidai ba ne. To nan mukhalafatu thiqat aka samu, ya saba ma thiqat, don haka sai a ce ba daidai ba ne shi. To kaifa an samu muwafaqatu thiqat ne akan abin da kake yi kake faɗi, ko mukhalafatu thiqat aka samu da kake gaya mutane ya juju ma juju ba mutane ba ne, ya juju ma juju ba mutane ba ne? Nan mukhalafatu thiqat ne ko muwafaqatu thiqat ne ko menene? Nan menene aka samu? Malaman ilimi sun ce mutane ne, kai kuma ka ce ba mutane ba ne. Muwafaqa ne ko mukhalafa? Shi yasa dole ne ka koma makaranta ai. In dai addinin zaka mai hidima da gaske, wallahi sai ka koma makaranta. Amma haka ba za ka taimaka ma addini ba, ba za ka taimaka ma kanka ba. Komawa karatu ake. A hakan ka tsuke kanka kana magana, kuma wai kana cewa wasu ba su yi karatu ba. Ai su ba su ɗauki abin alfahari ba ne ka zo kana baka ƙirji. Shi yasa ka ƙyale su yadda ka gan sunan ajiyan Allah ne, ka ƙyale su, baka san me Allah yake nufi da su ba. Kai ka tafi can kai ta irin naka, amma ka ƙyale su, shine alkhairin ka. Ba da jahilci ka zo kana musu hawan kawara ba kuma. To waɗannan duk littafai ne wanda malamai suka zaunar da mu, suka koyar da mu su, ba wai da ka muka shiga waɗannan abubuwan ba. Haka tabaqatu ahlil Kufa, wallahi malamai suka nuna mana yadda wannan littafi yake ake amfani da shi, me ke cikin shi, ya ake bincike, kuma suka samu muka yi, kuma suka jarraba mu. Na bin Abi Shayba wanda ya rasu shekara 235. In ma ka zo maganin taqsimat na tabaqa da Hafiz bin Hajar Asqalani yayi, suka riƙa gaya mana aibobin wannan taqsimin, da yadda Hafiz ya samu khalqu, ya ɗibi waɗansu ɗan wasu ɗabaƙa ya zuba ma wasu ‘'yan wasu ɗabaƙa, ya ɗibi ‘'yan wasu ɗabaƙa ya zuba ma wasu ‘'yan wasu ‘'yan ɗabaƙa, domin ya faɗi siffan kowace ɗabaƙa guda 12 da ya raba. Kowace ɗabaƙa ya faɗi siffan waɗanda suka yi ruwaya ne daga wani, in banda na sahabai ne ya ce bai rabe ba. In kowane ma irin sahabi, da yaro da babba, da wanda ya muhajiruna da ansar, da wanda suke farkon musulunci da ƙarshen, duka ya tara su. In dai kai sahabi ne, a ɗabaka ɗaya ya bakka. Wanda wasu su kuma sahaban kansu sai da suka raba su gida 12, sahaban kansu a wasu a ɗabaƙoƙinsu sai da suka rarraba su gida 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 gida. Najin irin su Abu Nu'aym sai da suka raba sahaban ma wurin 12. Bi ma'ana duk wannan malamai ne suka zawayar da mu, alhamdulillahi rabbil alamin, suka littafai kuma suka hane mu yin abu da ka, dole sai mun waiwaye su, mun koma ga ilimi da maraji kafin mu iya gane kaza da kaza. Don haka ba da ka muke al'amuranmu ba, alhamdulillah. Malamai ne suka riƙa hannunmu, har yanzu ma hannunmu na nan gare su. Shi yasa ba mu yadda ittisali ko ziyara ko magana ko tambaya ta yanke tsakaninmu da malamai ba, don muna buƙatar su. Shi yasa ba mu taɓa buga ƙirji mun ce mu malamai ba ne, ba mu taɓa ba. Har yanzu muna ƙarƙashin malamai.
Duk zage-zage da ɓatanci da kuke, ɗalibi ne jagab kaza, ni ban ji aibi ba. Ban ji aibi ba. Ba ni ganin aibi a zamowa na ɗalibin ilimi, wallahi al'azim. Ina jin daɗi da alfahari da shi. Su Abdullahi bin Mubarak da aka tambaye shi, lau annallah, da a ce yau ɗin nan Allah zai maka wahayi, satamutu lashi, yau da yamma ne mutuwanka, me za ka yi? Ya ce aqumu wa atlubul ilm, zan tashi in tafi neman ilimi dan mutuwa ta tarske ni cikin neman ilimi. Mu muna son ilimi, alhamdulillah, shi yasa muka ce ba ranan denawa. In mun gama wannan mu shiga wannan, in mun gama wannan mu shiga wannan. Nace yanzu haka cikin jami'a biyu nake karatu, saboda ƙwaƙwalwa katte sanyi, ƙwaƙwalwa katte sanyi. Wani malami da ya gama karatu zai tafi, malamin shi ce wasiyar da zan maka, kar ka yadda ka zauna ba neman ilimi ko karantarwa, ko dai ka karantar ko ka ci gaba da nema, in ba haka ba ko za su tafi, ilimin nan duk da ka tara zai tafi. Yadda ƙasar rijiya aka wofintar da ita ba ta shayarwa sai ta bushe, ruwan sai ya kafe, sai idan ruwan ya daina fitowa. To haka ilimi, dole kai ta ba da shi kana nema, to a nan ne sai ka zauna cikin shi. To inda za mu ɗauki shuruhul hadis mai bayanin littafin ciki, ko jarhuwar ta'dil mai bayanin littafin ciki, wato kowane fanni za a ɗauka, ko mustalahul hadis ai bayanin littafin ciki, kowanne za ka same shi manyan littafai ne. Ni ban ga jami'ar da za ta ce za ta tarbiyyantar da ɗalibai wai har marhala ta doktora ko PhD ya kai, amma kuma wai yana tsoron manyan littafai ba. Ni ban san ta ba gaskiya, ban san ta ba, ban san ta yaya zai iya haɗa karatu ko bincike ba. Bai san littafan da zai yi bincike cikinsu ba, bai san yadda ake binciken a cikinsu ba. Wallahu almusta'an kawai, wallahu almusta'an. Wato la'alla kawai in muka takaita cewa kai tunda kai ba ahalin abin ba ne, ba kai abin ba, kai kawai kana ƙoƙari kai ta wahalar da kwakwalwanka ne a gida, shi yasa sai ka hukunta kowa haka, sai ka hukunta kowa haka. Kana zaune ne cikin ɗaki, ɗalibai na zuwa suna ta kamba maka, suna ta ɗaga ka sama, shi yasa ka biye musu sai ka ɗauka hakan ne. Shi yasa kake wurgin mutane da waɗannan irin kalmomi, wayin suna tsoron manyan littafai, yara ba su san kaza ba. Wallahu almusta'an, wallahu almusta'an, wallahu almusta'an. Ya Allah ka tsirar. Wannan yana gabda fadawa cikin wani irin rami da ba zai iya fitowa ba. Da wannan nake cewa maganar littafai da kake yi, ka sani magana ce da kake yi take fitowa, ba ka san me yake fitowa daga kanka ba, me yake fitowa daga bakinka ba, kawai dai furta su kake. To lokaci gashi ya mana, amma ban gama gaya maka wasu abubuwa da kake bukatan sani ba. Insha Allah zan gaya maka malamai da ne karatu wurinsu a nan Darul Hadis, wanda alhamdulillahi rabbil alamin na samu fa'ida da su, kuma har yanzu ban daina samu ba, kuma har yanzu ina kiransu a waya muna tattaunawa. Inda ma ziyara za ta samu zani, in gaya maka wannan zani, ina son su fillah, malamai ne na sunnan salafa, kuma har yanzu nakan sa wani lokaci su mana muhadara ta waya, da ni da ɗalibai muna zaune suna mana nasiha, muna sauraro, mai tambaya ya tambaya. Malamai ba mu yanke alaka da su. Haka ɗaliban Sheikhul Fauzan, kamar yadda kwanaki muka yi daura a Bidda na littafi mai bayanin manhajin salafiya, wanda farfesan ilimi Ali Al-Haddadi ya rubuta, ɗalibin Sheikhul Fauzan ne a nan Riyadh. Shugaba ko ya taɓa riƙe mukami na shugaban gefen hadisi a nan Jami'atul Imam. Babban jami'a ce wanda duk 'yan ƙasar Saudiya da ita suka fi alfahari a karatu. Suna gani babu kamanta a ilimi na gefen addini. Nan su Sheikhul Fauzan suka yi, yawancin malamai duk nan suke. Muka kira shi wanda duk mun yada, masu ji duk sun ji, ya mana muhadara, duniya ta ji, aka yi mai tambayoyi ya ba da amsa. Wanda alaka da malamai ba a daina shi, ba mu yanke shi, kuma ba ranar da muke jin za a daina shi. Yasa kullum in matsaloli sun taso mukan ce a kai ma malamai, amma wasu sai girman kai ya ɗibe su, irin to su ba malamai ba ne, za a tsallake su. Duk wanda kaga yana tsoron munafinci, insha Allah Allah zai tsare shi. Duk wanda kaga bai tsoron munafinci, Hassan al-Basri ya ce to ɗaya ne daga cikin alama na munafiki ne. To haka ilimi, duk wanda zai riƙa mika al'amura ga ilimi, ga malaman ilimi, to insha Allah zaka samu cewa ilimi kullun yana koya, ya ga cewa shi ƙarami ne, ƙasa yake yana koya ne. Amma duk wanda zai naɗa kanshi shi malami ne, kowa ya zama a ƙasan shi, to na alamun jahilci ne.
Allah ya tsare mu da jahilci. Insha Allah za mu ci gaba a kaset na 5, za mu faɗi maluma da muka haɗu da su da abin da muka koya a gabansu a zaure insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مذرئي هو منجني من كيد كل منافق خواني. إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر جميعكم أبقاني. أنا في حلوق جميعهم عود الحشا أعياء طبتكم غموض مكاني. أنا حية الوادي أنا أسد الشرى أنا مرهف ماضي الغرار يماني. بين ابن حنبل وابن إسماعيلكم سخط يذيقكم الحميم الآن.